Kuma kai ka gwada da kanka, yau wani ya je ya kafa wa'azi ya zage ka, daga nan ka fara gaba da shi. To kai yaya waɗanda kake musu in baka da hakurin an maka? Su da kake musu yayi ne? Shi wa'azi dan kana yi bai zama an baka laisin ɗin ka ci mutuncin kowa, ka zagi kowa, ka yi wa kowa kaza, ba dalili ba ne. Ko da fa kana wa'azin baka da yaƙinin fa kai ɗan aljanna ne, kawai lalume kake a haske. Babu wani mutumin da ya san a yanzu shi tabbas ɗan aljanna ne. Wani ya zo yana yi wa Khalifa Rashid nasiha, yana zaginsa, sai ce dakata bawan Allah. Ya ce duk fa imaninka baka kai Annabi Musa da Haruna ba, ko ka kai? Ya ce ban kai ba. Ya ce to ni da kake wa'azi in kafurci ne ban kai Fir'auna ba? Ya ce eh. Ya ce amma duk da haka fa Allah da ya tura masu imani Musa da Haruna ga Fir'auna sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. An tura waɗanda suka fi ka imani wajen wanda ya fi shi kafirci, amma aka ce a yi magana mai taushi. Jama'a da kuke ga mu zo mu yi nasiha, mu yi muku murmushi, mu yi karatu, ba fa ba mu iya bakar magana ba ne. Wallahi idan da wai halal ne kuma haka ne, in muka buɗe chaptan bakar magana da sharrin, wallahi da ƙaramin ne ma in ya ga wajen gudu zai yi, amma wallahi ba za mu yi ba. Za mu iya haƙura da duk mutuncinmu don me? Don addinin Allah ya ci gaba. Ba mun zo nan muna karantar da ku don ku ɗauka mu na ƙwarai ba ne, a'a, don ku ɗauka addinin musulunci hanyar tsira ne, shine saƙonmu. To mun haƙura da mutuncinmu gaba ɗaya don addinin Allah ya nasara. Shi sa ba mutumin da ya kai wai dan ina karatu wa in tamka masa, babu shi. In ka ji ko mun yi shiru, ba wai ba abin faɗa ba ne. An shi sa mukan faɗa, in ka da hujja zo gaba gare mu ka zauna. A nan sai ku gane fama rabihat tijaratuhu. Duk mutumin da ya san yana da hujja to sai ya zo ya tunkare mu, ba ma ɗagawa ko alfahari na ilimi. Ka zo gaba na ka yi. Yawwa, amma babu dalilin mu zo karantar da ne ko mu tsaya mu yi ta baku labari, a'a wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane, wane ya ce kaza, ni Allah ya isa, ni ban yadda ba, barin baku labarin kaza. Wajen wa'azi ba wajen labari ba ne, wajen karantar da mutane su san Allah ne su bauta mar, ba wai mu su girmama mu ba ne. Ba shine manufar ba. Ba shine manufar ba. Shi aikin mai da'awa, ai da'awa ila sabili rabbika ne. Ila sabla ila nafsika fa ila sabili rabbika ne. Za ka yi kira zuwa ga Allah ne ba zuwa ga kanka ba. In ka tsaya kira zuwa ga kanka sai ka bata musu lokacin banza, kuma kare kankan ba za ka karu ba, ba zai ka karu ba. So shi mai karantar da addini mai haƙuri ne, mai juriya ne, kuma yana yi kamar likitan mahaukata ne. Kana yi mahaukaci in ya zo ko dukan ka zai, likitan zai zuciya. Idan mahaukaci ya zo ana treating, yadda ki mai jinya sai mai jinya ya kai duka, sun zama mahaukata duka biyu. To zama da zai treating wani. Ko likitan yara ƙanana, ka zo zaka yaro allura sai ya cije ka, sai ka kama hannunsa da ƙarfi ka ciza, kai ma ka zama yaro. Ba aikinka ba ne. Duk yadda za a saka maka da sharri a karantar da addini, ka tsaya akan addinin, kar ka tamka tarko ka nada ke so ka kama mutane su bi Allah, to kar ka daga kara, tsuntsun zai gudu. Kawai damuwar ka tarkon da ke gaba gare ka. To mu riƙa zama masu haƙuri a karantar da addini. Yana tayar mun da hankali yadda ake mai da addini a yi ta musu, a yi ta zage-zage, a yi ta cin mutuncin juna. Ba haka addini yake ba. Wani lokaci ma kan zargi, ba ma matsala ce diniya ba, sai a mai da wuri wajen cin mutuncin mutane. Ba addini haka yake ba. Addini shine ka karantar da mutane Allah, ka karantar da mutane addini, su san Allah, su bauta ma. Shine abin da ka tara su, shine abin da na tara su. So duk wanda zai tashi yayi wa'azi, ya karantar, ya zama ɗalibin ilimi, don Allah mu zama masu haƙuri, don Allah mu zama masu juriya, don Allah mu riƙa fifita kira zuwa ga addinin Allah, mu manta da maganan wai a'a wane ya zage ni, wane ya mun kaza. Ba aikin ka ba ne, addinin zaka sa a gaba, sai ka karantar, sai a fahimta. Muhallu shahid dai shine Fir'auna ne ake wa'azi, aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, a cikin Suratu Taha aya ta 44. Su suka ce me? Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Wannan shine muhallu shahid. Kaga a nan an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha, kaga ya zama kaman iktibasi ne daga ayar.
Azza jaruk, duk wanda yake ya makwabci Allah ya ɗaukaka.